Yanzu ku neman ku yake kuna gudu. To wannan shine ma'anar hanya, amincin hanya, babu 'yan fashi, ba ɓarayi, ba sata, ba kuma ramuka da za su sa kai tuntuɓe. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma ka gyara hanya zai iya zama dalilin shiga ka aljanna. Domin ya ce wani mutum ya gan shi aljanna yana zirga-zirga. Kun san abin da ya kai shi aljanna? Fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zin nas. Wata bishiya ya gani ta fito, mutane suna cutuwa, suna tuntuɓe da ita. Sai ya ce wallahi sai na la'unhiyanna a haza an tariqin nas, sai na cire wannan daga kan hanya. Da ya cire sai Allah ya bashi aljanna. Ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha kanat tu'zin nas ala tariqin nas. To sannan kiwon lafiya. Kiwon lafiya abubuwa ne da yawa. Wannan ma abin ai kiwon lafiya ne ko makaramakalla. Kaga ga distance ga kuma max. Kiwon lafiya shine idan kuma cututtukan sun yaɗu a samo maganinsu. Sannan kuma ka je asibiti ka zama akwai likita, akwai magani, akwai kayayyaki da wanda za ka biya. Don ba ko ina ake ba da magani kyauta ba, amma akwai maganin da kyauta ne, akwai kuma wanda sai ka siya. Ba za ka siya na gwamnati da rahusa. To wannan yana cikin haƙƙin ɗan ƙasa a yi masa wannan. To waɗannan su ne abubuwa guda 10 waɗanda ake kira kyakkyawar gwamnati. A taƙaice, yawwa, a taƙaice abin da zan ce shine a awon da na yi bayan na kira wani SAN, SAN, masanin harkar dokoki na ƙasa, da kuma wani top a siyasa, na ce musu zan yi lacca. Na duba kundin tsarin mulkin Najeriya, na duba littafi guda 11 waɗanda suka yi magana akan shugabanci a musulunci. To menene buƙatanmu a Najeriya wanda ya dace? Don ba komai zan ɗauko a cikin waɗancan littattafan ba, don ma ka ɗauko ka faɗa ba amfani za su ba. Ƙara ka ɗauko irin waɗanda aka yadda da su ka ƙarfafa matsayinsu a musulunci. Ko da yake wannan sai gobe ne za mu magana akan haƙƙin ma'aikaci, tunda haƙƙin talaka kuma yanzu na shugabanni namu ne muke magana, mu haƙƙin da su muke nema akan shugabanni su yi mana in mun zaɓe su. To abu na ƙarshe shine bayani akan yadda ya kamata mu mu kasance ga shugabanninmu da kuma mahimmancin da shugaba yake a cikin al'umma, wanda shi za mu bayani gobe. Shekul Islam ya faɗi wata magana, wallahi magabatanmu sun san harkar shugabanci da kyau da mahimmancinsa. Ya ce rana ɗaya tak a ce ba shugaba, da a yi, wato ya ce ku zauna da shugaba a zalimi macuci kwana 40 ko shekara 40 ya fi a yi rana ɗaya babu shugaba. Kun gano wannan magana? Wato ka zauna a ƙarƙashin mulki ana cutarka ana zaluntarka da shugaba mara ƙwari ya fi daɗi duk da haka da a ce an waye gari yau rana ɗaya ce tak babu shugaba a ƙasa. Ban gane wannan ba sai da na auna abin da ya faru a Siriya da Libya da sauran ƙasashe da shugabanci ya ɓalle. Suna kuka cewa shugabanninsu suna zaluntar su, amma ba su auna abin da suka sama musu ba, suna kallon, ba sa kallon abin da ya samu, suna ta magana akan abin da bai samu ba. To wajen neman abin da zai ba a samun ba sai ya jawo shugabancin ya rushe, da shugabancin ya rushe gaba ɗaya sai ƙasar ta rushe. Yanzu dan Allah, Libya da ake raba mutane shinkafa kyauta, ake ba su wutar lantarki kyauta, har ya kai saboda daɗin ƙasar babu wani ɗan Afirka da baya zaune a Libya. Amma Libya sai da ta wayi gari ta rasa abu huɗu: ba shugaba, sannan aka fasa dukkan ma'ajiyar makamai, Duk waɗannan makaman da ake ta yaƙi da Boko Haram da su, mafi yawansu daga Libya suka shigo. So da bindiga da kasan ana kasa abu a gefen titi, abin da lemo da ayaba, haka ake kasa bindiga da Hilux ta siyarwa, sababbin Hilux da bindigogi na siyarwa, saboda ba gwamnati. Kuma sai da ta kai a Libya an koma cinikin mutum. Ni kaina na siyo mutum ɗaya, ɗan uwana ne aka kama shi a Libya, ni na je na tura kuɗin aka sako shi. Kun ga siyo shi ne kenan. Ya tafi karatu da neman kuɗi, aka danƙe shi a can, aka sai da shi, aka kai shi wajen kiwon raƙuma, aka sa masa ankwa yana ba raƙuma abinci. Mu daga ƙarshe mutumin wanda ya siye shi ya taimaka masa, ya ce to ni na ga kullum kana ta kuka. Ya ce wallahi saɓawa mahaifinsa ya ce masa za shi neman kuɗi Libya da karatu, ya ƙi yarda, shi ne yanzu kuma ya gane kure yake so, don Allah ya taimaka masa. Ya ce to in za a bar riba a siyan min, a siya zan siyar. Sai aka ba shi lamba ya bugo mana. Hanya da za a bi da shi, a bi ta Arlit, Arlit, daga nan sai a shigo ta ma cikin Nijar, amma can wajen tsakaninsu da Libya, sai a shigo ta wajen Agadas, a biyo ta nan wajen Damagaran, a shigo ta Daura, ta nan za a shigo da shi in mun saka kuɗin sun shiga. To haka muka biya muka siyo mutum. To yanzu kaga wannan musifar yanzu kai ka yadda ta faru a ƙasar ka, ko ya ɗau makami, ana sai da mutum, ana sai da bindiga saboda rashin shugaba. Imamu Ahmad ya faɗi wata magana irin wannan, ita ma mai nuna girman shugabanci. Ya ce idan ina da addu'a guda ɗaya da na yi Allah zai karɓa, kun san wa zan wa? Aka ce a ce shugaba. Ba zan wa kaina ba. Yanzu misali shugaban ƙasa ƙarƙashinsa akwai mutum miliyan kusan 200. Sai Allah sai ka kwanta bacci, kwanta bacci, sai aka ce maka akwai addu'a guda ɗaya da za ka yi a karɓa. Kaga wancan zai, na'am Allah, na farko dai ni ɗin nan, wato shi kuma sai ya tausaya wa mutum miliyan 200 wanda shugaba ya ce Allah ka sa shugabanmu ya zama nagari wanda zai iya shugabantarmu da adalci, kowa ya ji daɗi. Ya ce ne wannan saboda na san addu'ar ta ba ta shafe ni ne kaɗai ba kenan. Kun ji fa. Kuma aka tambayi wani cikin shugaba akan mahimmancin shugabanci cewa wannan shugaba ne fasiki, wannan kuma amma yana da adalci, wannan ko mutumin kirki ne amma ko bai iya shugabanci, wa za a zaɓa? Ya ce ku zaɓi fasikin. Kun ji wata kuma wata kimiyyar mulki. Kimiyyar mulki. Aka ce to ai fasiki ne, sai ce fasikancinsa kansa yake wa, in dai zai muku adalci ku. Wannan shi kuma da yake ibada, ibada tasa ce shi kaɗai, kuma zaluncin naku ne ku duka. Kaga wata kimiyya. Wannan ya kamata masu karanta harkar mulki su fahimci wannan maganar, su je su yi mana fashin baki a kanta. To saboda haka yan uwa, maganganun suna da yawa, amma dai ina ga kamar na faɗi mahimmai. Duka dai suna koma zuwa ga abu uku, shine tsaro da doka da kuma samar da kyakkyawar rayuwa. Muna fata shugabanninmu da suke kai yanzu, wanda suka kusa sauka, Allah ya sa su gama da lafiya. Allah ya sa abin da ya rage musu su yi abin da shine ƙarshen abin da za su iya na alheri. Sannan kuma waɗanda za su biyo baya, tunda kama wasu ne za su zo, Allah kakkasa mu ce ƙara baya. Kullum abin da nake wa Najeriya addu'a, Allah kada ka sa mu zaɓi shugaban da za mu ce ƙara wanda ya wuce. Kuma kusan kullum haka ake ta tafiya. Allah kada ka sa mu ce ƙara na baya.
Waɗanda suke kai yanzu, Allah ka taimaka musu, ka ƙara musu basira da hikima da hazaƙa, su ƙara ƙwazo wajen ƙara kyautata mana tsaro da zaman lafiya a ƙasar nan, ka ba su nasara. Sannan wanda za su zo, Allah ya sa ka sa su fi su yin alherin da ba za mu ce ƙara baya ba. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka ma malam da alheri. Insha Allah gobe za mu dasa kamar yadda muka yi yau. Allah ya saka da alheri. Ba tambaya, sai gobe za mu yi aggregating duka tambaya.